Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne kashi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shiru falon ya naɗa lokaci kafin Adib ya yi gyaran murya. Yana mai kallon kowa cike da jinjina magana da yake son faɗi. Bai sanya za su ɗauki magana ba ko za su yi da batun aurensu da ke kan Fattu. Duba da yanayin shekarunta. Da haka cikin nutsuwa ya fara magana. Abi, Ankul da sauran mutanen da ke cikin ɗakin nan. Akwai abin da nake son sanar da ku, amma ban san ta yaya za ku fahimci maganar tawa ba. Sai da na yi hakan ne ba da wata manufa ba, sai don kare haƙƙin addini. Ya yi shiru yana kallon yanayin fuskokinsu kamin ya mai da kallonsa ga Fattu, wacce ke jikin mahaifiyarta ta ɗaura kanta a kafaɗun innarta. Jikinta ya yi mugun sanyi. Dan sosai ta ji mutuwar Zulaihat, dan ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Yanzu duba faɗa nan Zulaihat tana raye, amma yanzu an kai ta makwancinta. Allah ka sa mu dace. Haɗa ido suke da Adib wanda yake kallonta cike da ƙauna, yana fatan Allah ya sa iyayensu su yarda da batun auren da ke tsakaninsu da Fattu, dan ba zai iya rayuwa a halin yanzu ba tare da ita ba. Dan kuwa ta zame jinin jikinsa, ta zame masa mahaɗin rayuwa kuma farin cikinsa. Muna jin ka ɗana, ka faɗi abin da ke cikin ranka, kar ka damu. Za mu zama masu fahimtar ka. Sultan Habib ya faɗa yana mai dafa kafaɗin Adib na yana kusa da shi ne. Jinjina kai Adib ya yi kafin ya ci gaba da faɗin. Lokacin da za mu tafi ƙasar nan da Fatima, na yi tunanin haramcin yin tafiya da yarinya mace wacce ba muharramarka ba. Da haka na yi shawara da Tarik akan cewa zan auri Fatima, in taho da ita a matsayin matata, kuma za ta ci gaba da zama matsayin matattawa har zuwa lokacin da iyayenta za su bayyana, sai in sauwaƙe mata ta koma gare su. Lokacin da aka ɗaura auren nan da ita, ita ma kanta bata sani ba. Sannan Tarik shine wanda ya zama waliyinta, shi na bawa sadakinta kafin aka ɗaura mana aure. Ya yi ɗan shiru kansa a ƙasa kafin ya ce, a wancan lokacin na yi aure ne da nufin idan iyayen Fatima suka bayyana, zan sauwaƙe mata. Sai dai kuma a halin da ake ciki yanzu ba zan iya rabuwa da Fatima ba. Ina roƙon alfarma ku bar mu mu rayu tare, mu ci gaba da zama matsayin ma'aurata domin ina son ta. Adib ya kai ƙarshen zancensa cike da faɗuwar gaba. Yana fatan Allah ya sa su amince da batunsa. A jiya zuciya suka sauke dukkansu. Hakika wannan batu ya yi musu matuƙar daɗi. Domin Adib mutum ne wanda duk wani iyaye wasu iyaye za su yi fatan ya kasance miji ga 'yarsu. Da haka ta ɓangaren su sarauniya su yi makam ba wata matsala. Dan kallon juna suka ita da mijinta cike da jin daɗi suna murmushi. Abi ma abin ya musu daɗi. Sai da dole a ba yarinyar da iyayenta dama. Idan sun amince da batun auren shi kenan. Sannan ita ma yarinyar sai sun ta bakinta idan ta amince shi kenan. Amma ta ji daɗin maganar Adib sosai. Domin ta jima tana fatan a ce ina ma Adib sai auri Fattu. Don ta yaba da hankalinta da kuma natsuwar Fattu. Sai da a wancan lokacin ba damar faɗin abin da ke cikin ranta. Abi da ya murmushi tare da jin daɗi kafin ya kalli Sultan Habib ya fara magana. Sultan, ka ji abin da ɗan naka ya faɗa ko? Ina fatan zuciyarka tana cikin tunanin da fatan da nake yi. Da haka ina jiran in ji ta bakinka kai da mai ɗakinka. Murmushi Uncle Habib yayi kafin ya ce, a ranka shi daɗe, wannan abin ya yi min daɗi fiye da yadda kake tsammani. Da haka mu dai ba abin da za mu ci sai Allah ya haɗa kansu, ya ba su zaman lafiya, sannan ya kare su daga dukkan sharrin abinki. Ya kai zancensa fuskarsa ɗauke da murmushi. Wani irin sanyin daɗi ne ya ratsa zuciyar Adib. Alhamdulillah, shikenan iyayen Fattu ma sun amince da aurensu. Shikenan ba shi da wata matsala. Kallon su ya kai ga Fattu amma bai samu damar haɗa ido da ita ba. Dan kanta na duƙe. Murmushi yayi, wato Fattu irin matan nan ne masu kunya. Za ma ta ware ne dan shi kam wallahi zagewa zai yi ya koyar da ita irin salon soyayyarsa. Kala kala, dan shi mutum ne mai son soyayya daga matarsa. Hamdala Abiye kafin ya ce, duk da yanzu mu dukanmu mun amince da wannan auren, yana da kyau mu ji ta bakin yarinyar don kar a shiga haƙƙinta tunda ba da saninta aka yi auren ba. Da haka ‘yata, kar ki cuci kanki, ki sanar da ni. Shin kin amince da wannan auren ko kuwa? Abi ya faɗa yana mai kallon Fattu da fatan Allah ya sa ita ma ta ce ta amince. Fattu kuwa kunyar duniya ta gama cika mata ciki. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Yanzu ta yaya za ta amsa mata cewa tana son Hamma? Tab, wallahi ba za ta iya ba. Gaba ɗaya ɗakin yayi shiru, amsa Fattu kawai ake jira. Sai dai ba alamun Fattu za ta ce wani abu. Ƙuri Adib ya ƙure Fattu da ido. Kafa Hulwa ta ƙi amincewa da aurensa. Kai baya wannan tunanin domin ya san Hulwa na son sosai. Ba ta taɓa ƙin zama da shi ba.
Da kallonta yake yi don jin me za ta ce. Ganin Fatun ta kasa magana sai ƙara sun koyar da kan take yin yasa Amin dafa kafaɗinta. Cikin murmushi ta ce, "Kar ki ji tsoro ‘'yata, ba wanda zai miki dole, amsar ki kawai muke buƙata." Nan ma dai shiru Fat ta yi, bata ce komai ba, kunya take ji sosai. A jiya zuciya a biye kafin ya ce, "To alamu dai sun nuna Fatima bata amince da wannan auren ba. Don haka Habibi, dole ka yi haƙuri ka sauwaƙe mata." Abi ya faɗa yana kallon Fatun ta ganin yanayinta. Ai kuwa da sauri ta ɗago kai tana zaro ido waje. Cikin muryarta mai kama da shagwaɓa ta ce, "A'a Abi, ni fa ban ce bana son shi ba. Dan Allah kar ka sa ya sake ni. Na amince ni ma ina son shi." Ta faɗa cike da ƙuruciyarta idonta akan Adib. Gaba ɗaya sai da ta ba su dariya don haka suka dara. Duk da suna cikin alhinin rashin Zilat ya hana su yin dariya sosai, amma suka ajiyar zuciya Adib yana mai kafe ta da ido. Sosai yake jin ta tana ƙara shiga cikin zuciyarsa. Kwada Sultan za su koma Ghana. Sun buƙaci tafiya da Fatu domin ta gana da 'yan uwanta. Sannan ta ɗan saba da su, amma ba jima za ta yi ba tunda da aurenta. Adib ji kamar ya ƙwalla ihu don ya san zai sha wahala zama ba tare da Fatu ba. Amma ba yadda ya iya, dole ya amince. Akan idan ya koma komai yayi daidai zai zo sai su wuce Najeriya wajen Baffa. Sarauniya Sami kuwa ta yi haka ne don tana son ta gyara ƴarta sosai yadda za ta ƙara martaba a gurin Adib. Cikin yanayi na gajiyar jiki da zuciya ga tarin kewar Fatu da Adib ya fara tun yanzu. Ya miƙe tare da cewa, "Anti, bari mu je don ta shirya kayanta." Ya faɗa yana kallon Fatu fuska a mararece. Kallonsa Fatu ma take yi cike da tausayinsa da kuma kewarsa, amma dole ta bi iyayenta. Don kuwa tana buƙatar jin ɗuminsu a jikinta. Sannan tana son ta san ‘'yan uwanta. Sarauniya Sami ta kalli Fatu ce, "Zara, ki je ki shirya kayanki maza." Ta faɗa tana shafa kan ɗiyar tata cike da so da ƙauna. Miƙewa Fatu ta yi cike da kunya ta bayan Adib. Dan tuni shi kwam ya yi gaba. Tana shiga, ta gan shi ya jingina bayansa da jikin bango. Idanunsa a lumshe. Tana zuwa ta tsaya a kusa da shi tare da sanya hannu ta cire hannunsa. A hankali ya buɗe idonsa tare da saukewa akan kyakkyawar fuskarta. Bai ce komai ba, ya riƙe hannun nata suka nufi fat ɗinsa. Tana shiga ya jinyo ta jikinsa ya rungume tsam. A hankali yake sauke ajiyar zuciya, idanunsa a lumshe. Fatima lumshe ido ta yi cike da jin tsananin so da ƙaunar Adib ɗin cikin zuciyarta. A hankali ya fara magana. "Hulwa, komai ya zo ƙarshe. Allah ya bayyana mana azzalumai. Mun gane su, yanzu lokacin da nake buƙatar kulawarki da soyayya. Sai dai kuma gashi za ki yi nisa da ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ki kusa da ni. Hulwa, zan yi kewarki sosai." Adib ya faɗa cike da jin kewar Fattu sosai ke ƙara ƙanƙame ta a jikinsa. Cike da tausayi Fattu ce, "Hamma, ni ma fa zan yi kewarka. Amma ai ba daɗewa zan yi ba. Ina son zama tare da iyayena don in ji daɗin da ake ji idan ana tare da su. Amma Hamma, zan yi kewarka sosai." Ita ma ta faɗa a hankali tana mai ƙara kwantar da kanta a cikin faffaɗan ƙirjinsa. Sun jima a haka rungume da juna, Abi yana ta sauke Fattu hadda wanda har bata san lokacin ta fiye masa ba ita ma. Duk abin da ya yi mata ita ma shi take masa. Ba su rabu da juna ba sai da Abi ta samu nutsuwa sosai. Kafin suka daure suka rabu da jikin juna. Sai lokacin Fat ta fahimci kunya ce ta kama ta, da sauri ta cinyo bargo ta rufe jikinta tare da limshe ido. Murmushi Abi yana mai gyara mata gashin kanta da ya barbace kafin ya ce, "Hulwa, me kuma na rufe ido? Ni fa bana son wannan kunya taki. Please ki buɗe ido ki kalle ni, kin ji?" Ya faɗa yana hura mata iska akan idanun nata. Cikin wani irin salon murya mai cikin nishaɗin soyayya ta ce, "Hamma, ni wallahi kunya nake ji. Ka yi ta gane min jiki." Ta faɗa a hankali tana murmushi. Rungume ta shi ma ya cike da soyayya kafin ya ce, "Hulwa, idan ban kalle ki ba, jikin wa zan kalla? Ai jikinki ne mallaki na, shine abin da zan kalla ya ɗebe min kewa. Don Allah kar ki hana ni kallon abin da ke sa ni nutsuwa." Ya faɗa cikin salonsa na shagwaɓa yana ɗan turo baki. Murmushi Fat ta yi tana mai ƙara tusa kanta a ƙirjinsa cike da ƙaunarsa. Gaba ɗaya sun shagala da nuna wa suna soyayya. Sun manta da su Sultan Habib da ke jiran Fattu. Sai da waya Adib ta yi ƙara sannan suka farga. Kiran Abi ne, don haka cike da kasala ya miƙa hannu ya ɗaga wayar. "To Abi, ga mu nan zuwa." Kawai ya faɗa tare da kallon Fattu ya ce, "Hulwa, sa'an tana jiran mu." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Da sauri Fatun ta miƙe tana zaro ido. Wallahi sam ta manta da batun tafiya Ghana. Gaba ɗaya Hamma ya manta da ita komai da soyayyarsa. Shagwaɓe fuska tana mai faɗin, "Hamma, ka sa na manta da su ina suna jira na ko?" Ta faɗa tana nufar toilet da sauri tana tafe tana babbar kafa cike da taɓara. Limshe ido Adib yana mai faɗin, "Wayo Hulwata, za ki kashe ni da salanki." Kafin ya bi toilet ɗin. Wanka suka yi tare sannan suka fito. Da kansa ya shirya Fatun kafin ya haɗa mata kayan da ya san za ta buƙata sannan suka fito. Haka.
Adib da Hulwa suka rabu cike da kewar juna, Adib ji yake kamar yayi kuka. Tun da Fatu ta tafi Ghana, kullum sai sun wuni suna waya da Adib. Sosai yake nuna mata yadda ya yi kewarta. Ita kuwa tausayinsa duk ya gama kama ta. Ba abin da yake son ji da ganin sama da shi. Sai da ta yi ta rashinsa. Tun tana kunne faɗa masa kalamai ta zo tana faɗa masa. Ba irin gatan da Fatu bata gani ba a gun iyayenta da danginta. Kowa son ta yake yana ririta ta. Gyara kuwa tunda suka zo inna take yi mata. An zuma Fatu sosai ta yadda da kanta wata take jin tana buƙatar Adib a kusa da ita. Ta yi kyau, jikinta ya ƙara gogewa. Kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin jin daɗi da annashuwa, komai na ji a jikinta. Satin da biyu a Ghana, Adib ya kasa daurewa, ya shirya kayansa ya ce ya tafi Ghana. A maƙarƙama kuwa lamarin Ami ya kwaɓe sosai. Don kuwa zuwa yanzu bai zama lallai ka gane ta ba. Wasu abubuwa take kamar na mahaukata. Ta yi ta ihu kenan tana faɗin irin abubuwan da ta aikata. Ƙafa ta ɗaya ta lalace sakamakon ciwon daji. Ciwon da ta ji, banda wasu irin ƙuraje da suka fito mata masu tsananin ƙarni da ɗoyi. Haka za ta yi ta ihu tana yaƙushin jikinta. Duk wanda ya zo inda take da ƙyar ke iya tserewa. Don kuwa hauka take sosai tana dukan mutane. Hakan ya sa aka kulle gurinta sai dai a tura mata abinci ta ƙasan ƙofa. Waziri kuwa an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 40 a gidan yari. Ya yi nadama sosai, cikin kuka yake ta neman gafara. Rashid kuwa zuwa yanzu jiki alhamdulillah. Don sosai ji sauƙin walwalarsa ta dawo. Amma ma hankalinta ya kwanta sosai take kula da Abi. Abin sai godiyar Allah. Ranar da Adib ya sanar da zuwansa Ghana ba ƙaramin farin ciki Fat ta yi ba. Murna sosai take yi har sai da ta fahimta. Shiri aka yi mata na musamman. Cikin shiga irin ta 'ya'yan sarakuna ta yi matuƙar kyau kamar ka sace ta ka gudu. Sai ƙamshi take ta faman zubawa. Gashi ta ɗan ƙiba gwanin sha'awa. Wani ƙayataccen ɗaki aka sauƙi Adib. Ko ina yayi fes sai ƙamshi ke tashi. An jera musu kayan ciye-ciye amma ko ruwa ya kasa sha. Burinsa kawai yayi tazali da hulwarsa. Wani sirtaccen ƙamshi ne ya buga hancinsa wanda ya sanya shi saurin ɗago kai. Cikin hanzari ya miƙe tsaye tare da kafe Fatu da idonsa, waɗanda ke cike da tarin gajiya da buƙatar Fatu tare da kewarta. Murmushi take saka masa cike da shauƙin ganinsa. Tana takawa kamar wata tarwaɗa. Cikin wani irin salo da zaƙuwa Adib ya buɗe mata hannayensa. Alamun da ta gare shi. Da sauri ta ƙara so tare da faɗa jikinsa. Shi kuwa ya mayar da hannunsa ya rungume ta tsam. A tare suka sauke ajiyar zuciya wacce ke nuna tsantsan kewa da juna da suka yi. Kewa da juna da suka yi. Banda ajiyar zuciya ba abin da Adib ke saukewa, kamar wanda ya yi wasan tsere. A hankali cikin murya mai tattare da shauƙi ya ce, "I miss you so much." Ya faɗa yana ƙara matse ta a jikinsa, kamar zai maida ta cikinsa. Kusan minti 5 suka ɗauka a haka kafin Adib ya yi ƙarfin halin ɗago da Fatu daga jikinsa. Yana kallon kyakkyawar fuskarta. Gani yake kamar ba Fatinsa ba, kamar wanda aka sauya masa ita. Ta yi kyau matuƙa, ta ƙara gogewa, kai ka ce a cikin ƙanƙara take rayuwa. Fatima kallonsa take cike da cin zazzafin ƙaunarsa na ratsa jini da tsokarta. Danganta ya yi mata kyau sosai. Ya ɗan yi ƙiba kaɗan ya ƙara fari. Ga sajen da ya ƙara ajiyewa ya yi mata ƙawata fuskarsa. A hankali ta kai hannunta tare da shafe gefen fuskarsa. Lumshe ido yana mai jin sanyi a cikin ransa. Cike da son nuna Adib yadda ta yi kewarsa, ta kai bakinta kan nashi ta fara kissing ɗinsa. Kawai sai jin bakin Fatu ya cikin nashi. Akan mayin ƙarfi haka Adib ya karɓe lips ɗin Fatu ya fara sha kamar ya samu lollipop. Tun abin yana ƙarami har ya zama babba. Dan sun kasa rabuwa da juna. Ganin suna neman faɗuwa ne yasa su zubewa akan lafiyayyen kujerar da ke kusa da su. Adib bai bar wannan dama ba sai da ya ƙara angwancewa. Sai shiga ruɗu da gigita don jin Fatu ya kamar ba taɓa ma sanin ta matsayin ya mace ba. Sai nishaɗantu da ni'imarta ya rikice mata sosai. Haka ya ta sambato yana hawaye, albarka kuwa Fatu ta sha ta ba adadi da kyaututtuka kala-kala. Sai da suka samu nutsuwa kafin Adib ya samu ya ci abinci. A nan ɗakin suka yi wanka tare. Gaba ɗaya Adib ya ƙara kwarewa Fatu. Ko ya ta yi motsi hankalinsa na kanta. Wani irin so yake mata mara misaltuwa. Fatu duk da ta ji zafi amma haka ta daure bata nuna wa Adib rakinta ba. Nan suka shantake suna nuna wa juna so da ƙauna. Dama tana Adib ya miƙa gaisuwa ga Sultan Habib da Inna Fatu. Da aka sallama a cikin ɗakin da yake yin ta. Fatu ko rana ta yaba aya zaƙinta don ta tabbatar da cewa Adib ya yi kewarta kuma shi ɗin jarumi ne na gaske. Washe gari suka tashi daga Ghana zuwa Najeriya. Da tare aka yi tafiyar don dama tare suka zo da Adib, shi ya sauka a masauki na daban. Kai tsaye Jos suka nufa kafin suka wuce ƙauyen su Fatu cikin dalla-dalla motocinsu. Fatu da Adib cikin mota ɗaya suke, yana rungume da ita a jikinsa. Motar su ce a gaba, ko kaɗan Fatu bata manta hanyar ƙauyen nasu ba. Da haka tana lura da inda suka nufa.
Sai mata Sultan Habib shi da Innar Fatu da su Zayyat. Ƙauye yana nan inda Fatu ta san shi, ba abin da ya sauya. Gidansu ta fara hangowa cike da ɗauki take nuna Adib gidan. Hamma, ga gidan mu can. Yanzu zan ga baffa na. Hamma, ba zan iya kwatanta irin farin cikin da nake ciki ba. Fatu ta faɗa tana riƙe hannun Adib cike da murna, idanunta ya cika da ƙwalla. Murmushi ya dan shi ma sai tsinci kansa cikin farin ciki. Gane yadda Hulwarsa ke farin ciki. Ni ma ina farin ciki Hulwa za ta ga baffanta. Sai dai anya ko zai gane ki? Adib ya faɗa yana kallon ta da murmushi. Cikin ɗauki da dariya Fatu ta ce, wallahi zai gane ni, ko me na zama na san baffana zai gane ni, kuma za ka gani. Ta faɗa daidai lokacin da suka yi fakin a ƙofar gidan su Fatu. Da hanzari Fatu ta buɗe ƙofar motar ta fito. Bata tsaya ko sauraron Adib ba, burinta kawai ta yi tozali da baffa. Da sallama ta shiga cikin gidan tana rarraba idon ganin inda ta inda zai ɓillo. Ba kowa cikin tsakar gidan, gaba ɗaya gidan yayi datti, ko ina ƙazanta ce a cikinsa. Jin sallama ya sa Gwaggo Hansai fitowa daga cikin ɗakinta. Tana ta sosai sosai na kwarkwata. Waye a gidan nan nawa? Rabon da na ji wani ya zo gidan nan har na manta. Ko dai maganar Gwaggo Hansai ta maƙale sakamakon wani wata balarabiyar yarinya da ta yi tsaye fuskarta ɗauke da murmushi. Cikin rawar jiki Gwaggo Hansai ta fara faɗin. Maraba lalai baiwar Allah, daga ina wa kike nema? Ko da gidan mai gari kike nema? Gwaggo Hansai ta faɗa cikin rawar jiki tana kallon Fatu. Dariya Fatu ta yi tana kallon Gwaggo Hansai. Duk ta rame ta yi baƙi sosai. Gashi ta tsufa. Kallo ɗaya zaka mata ka san tana cikin wahalar rayuwa. Gwaggo, baki gane ni ba? Ni ce fa, ni ce Fatun Baffa. Ta faɗa tana kama hannun Gwaggo Hansai ba tare da ƙyama ba. Galala Gwaggo ta yi tana kallon Fatu cike da ƙaryata abin da Fatun ta faɗa. Sai da kuma wa ya san Fatu a wani guri bare ya zo ya mata wani wasa. Cikin rawar murya ta ce, Fatu, ke ce haka? Ke ce kika zama kamar Balarabiya? Ina kika je kika zama mai kuɗi haka? Ta faɗa tana shashafa jikin Fatu. Dariya Fatu ta yi kafin ta ce, ni ce Gwaggo, tare muke da iyayena fa da hammana. Suna waje, bari na ce su shigo. Wai na baffa ne tunda na shigo nake neman sa. Fatun ta faɗa cike da ɗauki tana nufar waje. Lokacin da ta fita tsaye ta tayar da su iyayen nata da Adib. Mutanen garin sun zagaye su suna kallon su da shafa motar da suka fito daga ciki. Bata damu da mutanen gurin ba, ta ce wasu Adib su shigo. Murna take yi sosai kamar wacce aka yi wa bishara da gidan aljanna. Gwaggo Hansai jiki na rawa ta shimfiɗa musu wata ruɓaɓɓiyar tabarmar kaba. Ko kaɗan ba su nuna mata ƙyama ba suka zauna. Bayan gaishe-gaishe Gwaggo Hansai ta yi kuka tana ba wa Fattu haƙuri. Ita dai Fattu burinta ɗaya ta ji ina baffanta yake. Nan Gwaggo Hansai ta sanar da ita duk abin da ya faru da baffa ranar da suka bar garin. Kuka sosai Fattu sanya tana jin wani irin kunci a cikin zuciyarta. Ina za ta ga baffa, mutumin da ya tallafi rayuwarta, ya bata kulawa. Wayyo Allah. Haka Fattu ta yi ta kuka a cikin Adib yana rarrashinta. Gwaggo Hansai cikin nadama take faɗin. Bayan tafiyar malam gaba ɗaya lamari ya lalace a garin nan. Kowa abin da yake so shi yake yi. Haka ina ji ina gani yara na mata suka yi cikin shege. Yanzu haka ban san duniyar da suka shiga ba. Shi ma namijin tuni ya zama riƙaƙƙen ɓarawo. Ya yi wa 'yan mutane fyaɗe shi ne ya gudu. Ya bar garin nan. Mai gari yana nan ya zama gurgu. Mai gari ya zama gurgu. Jawo kuwa a barsa ta lalace har yanzu ba ta amfani. Haka Haroji yana nan da fuska kamar ta dodo. Sai dai ya je bara cikin gari. Dan Allah Fattu ki yafe mana, na san haƙƙinki nake bibiyar mu. Gwaggo Hansai ta faɗa cikin kuka. Haushinta sosai Adib yake ji don ya san kaɗan daga cikin mugayen halayenta. Tashi suka yi domin barin rugar don ba wani amfani da zaman su zai yi tunda wanda suka zo gurinsa baya nan. Kuɗi mai yawa Sultan Habib ya ba wa Gwaggo Hansai. Sai murna take tana godiya. Haka ya ba wa mutanen ƙauyen ma kafin suka bar garin. Kuka sosai Fattu ke yi a cikin Adib ta shiga damuwa mai tarin yawa. Haka ita rarrashin ta suka iso cikin garin Jos. Wata babbar mota ce ta yi fakin akan tsakiyar kwalta. Hakan ya haddasa gosulo a gurin. Suna tsaye cikin motar, masu bara sai zuwa suke suna bara. Wani dattijo ne cikin wani irin kaya ta almajirai. Kallo ɗaya zaka masa ka san yana shan wahala. Ya zo jikin motar su Fattu yana bara. Kasancewar gilas ɗin motar irin mai duhun nan ne, ya sa na waje baya ganin na ciki. Fatu ce ta yi firgigi ta tashi daga cikin Adib tana kallon tsohon da ke barin. Wani ɗan ihu ta sanya tana mai ƙoƙarin buɗe ƙofar motar. Kira take, "Hamma baffana, baffana." Tana faɗa cikin rawar jiki tana ƙoƙarin buɗe motar. Da sauri shi ma Adib ya kai kallonsa inda Fatin ke nuna masa. Tabbas baffa ne kuwa. Gaba ɗaya Fatin ta rikice tana kicikicin buɗe ƙofar. Amma tsabar farin cikin ta ma kasa. Sai kira take, "Baffana, baffana." Hannunta Adib ya riƙo ya ce, "Ki nutsu Ruwa, kar ki ji wa kanki ciwo, bari mu je gurin baffan." Ya faɗa yana buɗe ƙofar motar. Da sauri Fatu ta fito daga cikin motar ta nufi gurin mutumin.
Da ya ɗan gaba don zuwa wajen wata motar ya samu sadaka. Da sauri ta kamo hannunsa tana faɗin, "Baffa na, kai ne haka?" Cikin azama Baffa ya juyo sakamakon jin muryar da a kullum sai ya yi kuka rashin ta, kuma duk kuɗin da yake samu na bara tarawa yake don ya yi ta zaga garuruwa yana neman Fattu. Ya san wata rana za su haɗu. Jifa ya yi da ɗan buhun da ke hannunsa wanda yake tara kuɗin bararsa a ciki. "Fattu, ke ce?" Baffa ya faɗa cike da shauƙi. Kuka Fattu ke yi tana kallon Baffa kafin ta rungume shi a jikinta. Tana kuka. Shi ya Baffa kuka yake cike da godewa Allah. Yau gashi ga Fattunsa, shi kenan burinsa ya cika. Sultan Habib da Inna Fattu ma fitowa suka yi. Don ko ba su tambaya ba sun san wannan shine baffan Fattun su. A dukkan su sai da ya kwalla ta cika musu ido don tausayin tsohon da yadda ya koma. Hon ɗin da motoci ke musu ne ya dawo da su cikin hayyacinsu. Don tuni an cinye mota da ta haddasa go-slow ɗin. Daga cikin hanzari suka shiga mota don ba mutane hanya. Motar su Fattu Baffa ya shiga, su Sultan ma suka koma cikin tasu sannan suka bar gurin. Kai tsaye gidan da suka sauka suka koma don yau suke son komawa Ghana. Fattu sai murna take daga ita sai baffanta. Wanka kawai suka bari Baffa yi aka bashi wasu kayan ya sanya kafin suka ɗaga zuwa Ghana. Ko a cikin jirgi Fattu na kusa da Baffa, wanda ya yi tsoro cike da tsoron jirgin. Da kuwa wannan shine karon shi na farko da ya hau jirgi. Amma haka Fattu ke kwantar masa da hankali har suka ƙarasa Ghana. Fati guda aka ware wa Baffa wanda ke ɗauke da duk wani kayan more rayuwa. Baffa ya cika da farin cikin ganin irin rayuwar jin daɗin da Fattunsa ke yi. Abinci kala-kala aka ajiye masa, har ya ma rasa wanda zai ci. Haka Fattu ke ta zuba masa abincin tana tura masa. Sai da ya huta sosai nutsuwarsa ta dawo jikinsa. Sannan aka taru a fat ɗin da aka sauke shi. Har Sultan Habib godiya suka yi wa fara yi wa Baffa bisa irin taimakon da ya yi wa rayuwar 'yarsu. Sannan suka ce suna buƙatar ya yi zamansa a nan gurinsu tunda ba shi da kowa a can Najeriya. Kuka kawai Baffa ke na ganin yadda bayan Allah nan ke karrama shi, suna son ya kasance tare da su. Amma waɗanda ya taso cikinsu haka suka kore shi. Korar kare bayan sun karɓe masa dukiya. Fattu ce ta ɗan turo baki tana kallon inata da mahaifiyarta kafin ta ce, "Ni gaskiya ban yi da Baffa na ya zauna a nan ba, tare za mu tafi da shi can gida. Ba na son yi nesa da ni, kuma shi ma ya fi son zama kusa da ni fantinsa ko Baffa?" Ta faɗa cikin salon shagwaɓarta. Murmushi Baffa ya ce, "Ƙwarai kuwa Fattin Baffa, duk inda kike to ni ma ina can ko da kuwa a cikin dokar daji ne." Baffa ya faɗa cikin murmushi. Dariya suka yi suma kafin mahaifin Fattu ya ce, "Wato dai, Jara kin ƙwace mana baffan ki ko?" Ya faɗa da murmushi akan fuskarsa. Dariya Fattu ta yi kafin ta ce, "Allah ba haka ba ne Daddy, na yi kewa baffa na, kuma ni ma ina son in kula da shi kamar yadda ya kula da rayuwata a baya." Jinjina kai suka yi gaba ɗaya suna ayyana irin ƙaunar da ke tsakanin Fattu da baffanta. Kafin su bar ƙasar Ghana sai da mahaifin Fattu ya mallaka wa Baffa kamfaninsa na ƙera takalma da jakunkuna. Ya mai da sunansa akan takardun kamfanin. Sannan ya ba shi gida wanda idan ya zo zai rinƙa sauka a ciki. Sannan ya damƙa Fattu takardun gidajen da na kamfani har da makullin sabuwar motar ta ‘yar yayi. Kuka sosai Baffa yana godiya wa Fattu. Fattu ma ta yi matuƙar murna sosai. A dukkan godiya yi wa Sultan. Haka Inna Fatima ma ba a barta a baya ba. Ɗinkuna ta sanya aka yi wa Baffa na gani na faɗa masu kyau da tsada. Sosai Baffa ke yaba karamci irin na iyayen Fattu. Ba abin da zai ce sai dai Allah ya saka musu da aljanna. Washi gari kuwa jirgin sai ya ɗaga zuwa Misira. Fattu har da kuka rabuwa da ‘yan uwanta. Haka innarta ta cika ta da kayan gyara kala-kala. Wani ƙayataccen ɓangare su Fattu suka sauka, wanda bayan tafiyar ta Ghana Arif ya sanya aka ƙera musu. Tsayawa faɗa irin tsaro da ɓangaren yayi abu ne mai matuƙar wahala. Kallo ɗaya za ka yi wa wurin ka san an kashe kuɗaɗe masu yawa. Baffa ba ɓangare guda aka ware masa inda zai zauna. Haka ya sha kyaututtuka gurin iyalan Arif. Sannan shi ma Arif ya ba wa Baffa kamfaninsa na motoci. Baffa neman zaucewa da irin wannan kyautuka da ake ta bashi. Sosai ake girmama Baffa cikin fadar don kowa ya san shi ɗin waye. Cikin lokaci ƙalilan Baffa ya warye ya yi fes da shi. Masha Allah, kyakkyawan Bafulatani. Ya ƙiba ya koma Alhaji sosai. Ba jima suka shirya shi da Adib da Fattu. Da suna ne suka zo suka sauke farali. Suna da kwana 3 aka shirya gagarumin taron naɗin Adib matsayin sarki. Sai na ranar a gudanar da bikin shi, shi da Fattu. An yi taro na ban mamaki wanda sai da ya girgiza duniya. Taron da ya haɗa sarakunan ƙasashe daban-daban daga Turawa, Larabawa zuwa Hausawa. Ba kalan mutanen da babu a gurin. Taro ya yi taro na naɗa Adib matsayin sarkin Misira, Sultan Adib Muhammad Ashraf. Haka aka kammala taro ya tashi lafiya. Kuma ranar Adib ya mallaka Fattu ɗan ƙararriyar mota mai shegen tsada da kyau. Sannan ya mallaka mata kamfaninsa wanda ake haɗa mayukan shafawa na mata da kayan kwalliya. Murna da a gurin Fattu ba a cewa komai. Sati 2 da naɗa Adib matsayin sarki, Fattu ta kama laulayi.
Wayo ku zo ku ga murna a gurin bayin Allah nan. Haka Nani ta sake tana kula da Fattu. Ita da Amma suna ba ta gata da kulawa sosai. Haka uban gayya da haka kuka yi lokacin da labarin cikin Fattu ya same shi. Kuma ya mata alƙawari idan ta haihu ta zaɓi inda take son zuwa karatu. Cikin Fattu na da wata 5 aka yi auren Tarik da wata 'yar uwarsa. Rana ɗaya aka ɗaura auren da na Rashad. An yi biki na kecere ni. Sabata su ne akan komai na biki. Za ku yi mamaki yadda Fattu ta zama babban mace. Ta yi mugun kyau har ta gaji. Suna nuna wa juna soyayya mai tsafta ita da Adib yayin da suke ganin cikin su cike da so da ƙauna. Sai dai Fattu tana da girman ciki. Da yanzu haka in ka ganta za ka yi tunanin cikin ya kai wajen watanni 8 haka. Komai yana tafiya daidai a rayuwarsu. Fattu ba ta da wata matsala yanzu domin suna cikin aminci da kulawa 'yan uwa. Sarauniyar Saima da Sultan Habib sun yi matuƙar murna da samun cikin Fattu. Addu'o'i kuwa ba irin wanda Fattu ba ta samu domin takanas ake biya wa mutane Makka don su je su yi mata addu'a. Lokacin da cikin Fattu ya shiga wata na 9 ko tashi ba ta iya yi da kanta. Sai dai idan Arib ya tashi ta idan tana zaune ko kwance. Amma kasancewarta mai haƙuri da kawaici, haka take daurewa tana nuna ba ta jin wahalar ciki. Shi kuwa Arib tausaya mata yake sosai. Wata rana da safe suna bacci naƙuda ta kama Fattu. Ai kuwa nan da nan likitoci ƙwararru waɗanda ke mata awo suka rufe a kanta. Cikin hikimar Ubangiji, Fattu ta haifi yaranta tagwaye mace da namiji masu matuƙar kama da Arib, kyakkyawan na ban mamaki. Irin murnar ahalin nan suka nuna abin ba a cewa komai. Ta ko'ina zuwa ake ganin jarirai. Ranar suna aka sanya musu sunan Baffa da na Nazili, Abubakar, amma ana kiransu da Amir da Amira. Fattu ta samu alkhairi sosai haihuwar yaran nan. Dan motoci ma sun samu sama da guda 15. Banda gidaje da tsaba kuɗi sai mu ce Allah ya raya twins. Bayan suna da sati 2 aka ɗaura auren Baffa da Nani bisa ga amincewarsu bayan Fattu ta yi shawara da su. Ba nuna ja suka amince don dama sun kamu da son juna. Amma kullum abu sai ƙara lalacewa yake yi. Hauka take tun ƙarfi gaba ɗaya ta gama ƙurzane jikinta. Tana nan kamar wata tsohuwa. Ta yi ta ihu tana yanƙushin jikinta. Dama Ammi Hausawa sun ce idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi daidai da kai. Haƙƙin rayuwar da kika kashe kaɗai ya ishe ki. Waziri ma yana gidan yari sai dai shi kam yayi nadama. Ya koma ga Allah kullum yana istighfari. Yaran Fattu sun taso cikin kulawa da soyayya. Dan in kun gansu gurin Fattu to nono kawai za su sha. Dan tuni ta fara karatunta. Ta ce a nan gida za ta yi karatu ba ta je ko ina ba ta bar mijinta. Abin san barka. Rayuwa ta yi musu daɗi. Suna zaune cikin kwanciyar hankali. Fattu ta buɗe gidajen marayu a jihohin Najeriya sosai. Ta taimaka wa 'yan ƙauyensu. Ta yi musu makaranta ga ruwa ya wadata. Ta tallafa wa mabukata gaba ɗaya sun yi nadama abin da suka yi wa Fattu da baffanta. Da lokacin da Baffa ya je ba su gane shi ba. Haka Gwaggo Hanse ta yi ta kuka wai ya maida ta ɗakinta. Dariya kawai tare da bata maƙudan kuɗaɗe kafin ya bar ƙasar. Amare da angwaye ma suna zaune cikin aminci da soyayya yayin da kowannensu ke ɗauke da yaron ciki. Sai dai mu ce Allah ya raba lafiya. Fattu ce zaune akan kujera tana bawa Amir nono yayin da Arif ke gefenta riƙe da Amira. Kallonta yake cike da ƙauna da sha'awa yadda ke shayar da yaron cikin nutsuwa. A jiya zuciya yi tare da faɗin Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ka cika ni da ni'imarka ta ko'ina. Ka bani mace mai hankali da nutsuwa sannan ka haɗa min kan iyalina. Ka bani yara kyawawa har biyu a lokaci ɗaya. Allah na gode maka. Arif ya faɗa cike da kushi yana mai jin daɗi cikin ransa. Murmushi Fattu tare da kama hannunsa ta yi kissing. Sai ta ɗaura kanta akan kafaɗinsa ta ce, ina son ka mijina, kai ne farin ciki na kuma rayuwata. Allah ya raya mana yaranmu bisa hanyar madaidaiciya. Amin hulwa, ana uhubbiki, anti sori. Ya faɗa yana mai ƙara rungume ta da yaran a jikinta. Tammat bihamdillah a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Maciji Ne. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Maciji, wanda Anti Mami Mrs. Baby ta wallafa. Da fatan kun ilmantu, kun kuma faɗakantu sannan kun nishaɗantu da wannan labari da muka kawo muku. Za mu so jin ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyos da aka kawo muku da kuma jin irin ra'ayoyinku akan darasin da kuka ɗauka a cikin wannan labari da kuma irin abubuwan da kuka ƙaru da su. Sai ku dakace mu a cikin wani sabon littafin namu. Kafin
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.